الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah, suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah muke roko, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan ahlus sunna, mu yi rayuwar mu ahlus sunna, mu mutu ahlus sunna, qiyama Allah ka tada mu ahlus sunnati wal jama'a. A bayan Allah babu shakka ina sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin damansa kai saye ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga dare mai albarka, cikin wanga wata mai albarka. Har ila yau muna cikin Rabi'ul Akhir, yana da kwana daidai 13. Har ila yau muna cikin Rabi'ul Akhir, har yana da kwana ɗaya 13 a yau nan, yau Asabar daren Lahadi, yau Asabar wato daren Lahadi kenan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 1442, 1442 years tun da manzo Allah ya bar Makka ya zo Madina. Wannan yayi daidai da miladiyan Annabi Isa 2020. Muna cikin watan November, yana da kwana daidai 28. Kai saye ga munan cikin masallacinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu mai suna Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafi Hikbatun min Tarikh. Hikbatun min Tarikh. A bayan babu shakka mu yi karatu iya gwargwado har muka kai kan wato labarin da ya danganci Uthman ibn Affan. Wanga karatun muna roƙon Ubangiji Allah ikhlasi, Allah ya sa mu gabatar da wanga karatu don neman yardan Allah. Ubangiji Allah muna roƙonka duk wani alkhairi da ke cikin wanga lamari Allah ka ba mu, wani sharri da zai gabato a ciki Ubangiji Allah ka kare mu, Ubangiji Allah ka kiyaye mu da zamiyan harshe. Ubangiji Allah muke roko, Allah ka sa muna yaddanka a cikin zukatanmu. Sa'annan abu na biyu, tabbata akan sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A bayan Allah babu shakka mu yi karatu kai saye har muka zo muka kai wato labarin Uthman ibn Affan, sahabi kenan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan shine khalifa na uku.
Mu yi bayanin yadda aka zabi Uthman ibn Affan har ya zama khalifa da irin abubuwa alkhairai da suka wakana a zamanin Uthman ibn Affan. To bai Allah, a yau za ku sha wani mamaki. In na ce za ku sha mamaki, mu yi bayani wato Uthman ibn Affan an yaki daban-daban da shi. Wato musulunci ma ya kai gare mu a cikin Afirka zamanin Uthman ibn Affan.
Allahu Akbar.
Karkashin jagorancin Abdullahi ibn Abi Sarh. Abdullahi ibn Abi Sarh gafa yayi riddafa, amma da ganin dama Allah da son Allah sai ya sake kuma dawowa a cikin musulunci. Wa hasuna islamuhu, ya gyara tabi'o'insa, musulunci suka yi kyau ƙwarai har ya kai Uthman ibn Affan ya zaɓe shi khalifa.
Allahu Akbar.
In na ce ya zaɓe shi khalifa, bi mana ya mai da shi gwamna, gwamnan kasan Misra, ya ce to ya shiga Afirka. Abdullahi ibn Abi Sarh yana daga cikin wanda yake sun yaki, yaƙin da har ya kai Islama ta shigo cikin wato African continent da taimakon jagororin nan da sojojin nan, daga cikinsu Abdullahi ibn Zubair. Na muku bayanin wane ne Abdullahi ibn Zubair. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowanne daga cikinsu da irin talentin da Ubangiji Allah ya bashi, kowanne daga cikinsu da irin virtues da yake da shi, kowanne daga cikinsu da irin baiwan da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Kaɗan kenan cikin na Abdullahi ibn Zubair wanda wancan sati muka riga muka yi bayani. Sa'annan ga Abdullahi ibn Abi Sarh, shi mun yi bayaninsa, ya musulunta, yana daga cikin wanda suka rubuta da manzo Allah wahayi, yana daga cikin wanda suke rubuta da manzo Allah wahayi. Sai shedan ya tabe shi, zamiya ya zo ya yi ridda. Bayan riddan ya sake dawowa, sa'annan sake dawowan ya kai har daula na Afirka a hannunsa ne Ubangiji Allah ya shigar da musulunci a wato kasan Afirka. Abdullahi bin Abi Sarh da yake dama a yanda lamarin sai kasance zamanin manzon Allah, sa'annan nada shi ma ya zama gwamna, Usman ya samu problem.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi bin Abi Sarh, mun zo mu yi bayanin irin problems da Uthman ibn Affan ya samu, irin matsaloli da Uthman ibn Affan ya samu. To daga cikin matsalolin da Uthman ibn Affan ya samu, na da Abdullahi ibn Abi Sarh yana daga ciki. Mun gane, shi yasa mun zo mu yi wanga bayanin. Abin da sa na yi bayanin ga kadan shine, shi Abdullahi ibn Abi Sarh da ya gane irin matsaloli da ke kansa, sannan kuma da irin kallon da ake masa lokacin da Uthman bin Affan aka kashe shi, sa'annan fitina ya wakana tun daga tsakanin Ali bin Abi Talib har zuwa Muawiya, sai Abdullahi bin Abi Sarh ya kama kanshi. Fitinan da aka yi, yake-yaken da aka yi da rigiman da aka yi tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya, shekarun da aka yi gwagwarmayan duka Abdullahi bin Abi Sarh ya kama kansa, bai shiga ciki ba sam. Ya kama kansa yana ibada, yana ibada, ya ce Allah ina roƙonka, kai ne Allah, na yi ridda na komo na kama musulunci. Allah abin da nake roƙonka abu guda kawai nake roƙonka, ka sa ran da zan cika, ranan da zaka karɓi raina in komo zuwa gare ka cikin sallah ne kuma na yi sujada.
Allahu Akbar.
Cikin sallah kuma na yi sujada. Abdullahi bin Abi Sarh ya roki Ubangiji Allah ya kashe shi cikin sallah kuma ya yi sujada. Yasa bayan Allah wata ranan da Ubangiji Allah zai karɓi ransa, shi kenan malam ya shiga yana cikin sallah, an ce ya yi raka'a na farko ya sauke, ya je na biyu, ya zo ya yi sujjada na farko, ya yi sujjada na biyu, yana cikin sujjada na biyu bai sake dawowa duniya, daga wurin ya biya je lahira. Shi yasa Abdullahi ibn Abi Sarh mata sajida, mata sajidan lillahi. Kaga wa'annan sahabban manzon Allah suna gaskiya wurin addu'ansu, suna gaskiya wurin maganarsu da Allah, she Allah kuma ya gaskaka su. Amma kaga nan ga kai kana bayanin wani abu amma baka so, kariya kake yi, zuciyanka ba shi kake so ba. Sai ka ji Allah ka samu cika da imani amma baka son mutuwa, kana baka son ma ai bayanin mutuwa. Mun gane ko? To gaskiya ba nake son mutuwa, mun gane. Amma kana roƙon Allah abu, ka tabbatar abin da kake roƙon Allah ga shi kake so. Sai ka ji ana iya mu ce Allah ka samu yi mutuwan shahada, sai ka ji amin amma baka so. Domin in ka ji mutuwan shahadan nan kai kanka in ka ji yanda yake zuwa ka san problem ne. Kaga yana daga cikin mutuwan shahada fagen yaki na farko kenan, wanda yanzu mafi yawa babu shi. Yana daga cikin mutuwan shahada ciwon ciki ya kashe ka.
Yana daga cikin mutuwan shahada bango ya fado kanka. Yana daga cikin mutuwan shahada ka nutse cikin ruwa. Yana daga cikin mutuwan shahada mace ta mutu wurin nakuda. Wayannan duka mutuwan shahada ne. Amma kaga yanzu haka kai baka son bango ya fado kanka. Ko dai? Amma kuma sabon manzo Allah in kaga sun ce muna son abu kaza ba da wasa ba ne. Akwai wani balarabin kauye da ya yi imani. Yana gama imani, kalmar shahada yayi. Yana gama kalmar shahada, she ya shiga fagen yaki. Ya zo fagen yaki, manzo Allah zai shiga yaki. She ya zo kalmar shahada. Kaga ya musulunta dab da yaki. Wani bin ni da kai ne mun jira in an gama yaki. Ka gane ko? Ba problem. She ka zo ka musulunta. Amma shi dab da yaki ya musulunta. Bayan da ya musulunta ya kare, she manzo Allah ce to yaki ne, ya ce a bashi takobi, she karɓi takobi ya shiga. Yana gama yaƙin, ya gama an tara ganima. She manzo Allah ya debi nashi ya bashi. Aka bashi rakumma, aka bashi dawaki, sa'annan kuma aka bashi su awaki, an bashi abubuwa da yawa da zinariya, sa'annan da mata sadaku aka bashi. Sai ya ce ma haza? Manzo Allah me ke ga? Manzo Allah ce ganima ne. Duk wanda ya shiga yaki rabonsa kenan. Ya ce la la li hadha taba'tuka. Ba wanga ya kawo ni ba. Ba wanga ya kawo ni. Ya ce abin da ya kawo ni ne, na zo na yi imani da Allah, na yi imani da kai. In yaki ya kai in shiga, in yi tsara, in yi tsuka, ni ma a jefe ni, a tsara, a tsoke ni, sa'annan a jefe ni da mashi ya zo ya shiga nan, ya bullo nan, in faɗi mutuwar shahada. Abin da ya bi ni ke. Amma wani ganima manzo Allah ya ce ya ke, ya ce wallahi ba abin da nake so ciki. Shi manzo Allah ya ce to shikenan, in sadaqa Allah, in dai lalle gaskiya yayi da Allah, maganan da yayin ga gaskiya ne, sai Allah ko ya gaskaka shi. Shikenan malam, ana sara ana suka, sabon yaki ya tashi, ana sara ana suka, shi aka jefo mashi malam. Malam mashi ya shige shi ya faɗi. An gama yaki, manzo Allah na neman shi ba a gan shi ba. Manzo Allah ce ku nemi min shi na yaki. Aka zo cikin mamata ga shi kwance. Malam da yake magana da manzo Allah ya ce na zo na bi ka ne in yi tsara na yi suka, a jefo mashi ya shiga nan ya bullo nan, inda ya nuna wurin mashin ya shiga daidai inda ya nuna. Mashin bai kuskure ba sam, daidai inda ya sa hannunsa ya nuna wurin mashin ya shiga.
Allahu Akbar.
Bara ibn Azib, Bara yana daga cikin, Bara ibn Malik kenan, yana daga cikin wanda suka yi addu'a Allah na karɓa. Shi yasa ranar yaƙin Qadisiyya ana yaki ana yaki ba cin nasara, suka ce Bara yi muna addu'a, yi muna addu'a Ubangiji Allah ya karɓa mu ci nasara cikin yaki. Shi daga hannu ya ce Allah ka sa mu ci nasara, Allah ka sa mu ci nasara, ni kuma Bara ibn Azib ka sa in cika cikin ga yaƙin. Aka ci nasara ya faɗi kuma ya mutu wurin. Shi yasa in kana roƙon Allah ka san abin da kake roƙon Allah. Mun gane, in ka ce mutuwan shahada, mutuwan shahada ne. Shi yasa Allah ka azurta mu mutuwan shahada.
Amin.
To wannan kenan bayan Allah. Uthman ibn Affan, bayan Uthman muke ko? Na'am. Uthman ibn Affan, da abin da ya kawo cikin lamarin Uthman ibn Affan, an yi wanga yaƙin Abdullahi ibn Abi Sarh ya cika da irin wanga mutuwan. Muna bayanin Abdullahi ibn Abi Sarh ya cika da irin wanga mutuwan. To sai ya zo ya kai zamanin Uthman, daga cikin abubuwan da aka yi tawsi'atul masjidin nabawi, mun yi bayanin wannan. Sannan yana daga cikin zamanin Uthman ibn Affan abin da aka yi bina'u awwal ustulin bahri, shi ma na yi wanga bayanin. Sannan jam'ul Qur'an marratan thaniyatan, mun zo muka yi wanga bayanin duka baki ɗaya. Bayan Allah an more ƙwarai, in na ce an more, kyauta, nasara daban-daban, kyauta daban-daban, an yi kuɗi sosai zamanin Uthman ibn Affan. Sa'an nan yanzu za mu ji jarabtar da manzon Allah ya ce da Uthman ibn Affan, ya kai Uthman, lokaci ya kai, rigan da Ubangiji Allah ya sa maka, in munafukai suka zo suka nemi ka tube wannan rigan, kaka yadda, ka dage har ka koma zuwa gare mu. To wannan bayanin da manzon Allah ya yanzu za mu ga wannan bayanin. Kaga manzo Allah ya ce masa Uthman, kaga jarabta cikin rayuwanka ko? Manzo Allah ya faɗi abu bai yiwa sai ka bi cikin wannan abin.
Shi yasa yanzu za mu ji ɓangare. Shi yasa muna bayanin Uthman bin Affan, ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren da yayi khilafansa ba fitina ba masala, sannan akwai ɓangaren da fitina ne har mutuwansa. Shi yasa yanzu za mu tashi shine al-mabhath ar-rabi'. Ustaz jamuji.
المبحث الرابع.
Na'am.
بدء الفتنة.
Na'am, bad'ul fitna. Allahu akbar. Kaga malam ya ce bad'ul fitna, faruwan fitina. Ina karatun ga ko muna karatun ga, abin da nake so mu gane ne, za mu ta koro tabi'o'in wa'ansu mutane. In muna koro tabi'o'in sunnan, kaga ta kallon su, ita duban kanka haka kake. Abinda muna son da karatun nan muna samu, muna relate da karatun nan, muna samun relation da mai da karatun nan. Shi san ana bayanin su, ka bar koma kana ce a'a, ita duba abin da aka faɗin nan haka nake ko ba haka nake ba. Wallahi sun fi zamanin da suka tashi ciki da zamanin da suka yi rayuwa ciki ya fi zamanin kan ga albarka. Mutanen da suka yi rayuwa da su sun fi mutanen zamanin ga albarka, amma wannan jarabtan ya cika da su, to ina ga mu? Shi yasa muna karatun nan ka ta duba inda kake. Ban ce ka tashi ka ce malam ga inda nake bo, kai kanka ka sani da an faɗi wani aka ce a ni ma haka nake. She ka saki wanga bad'ul fitina ga kunji. In an ce bad'ul fitina sai gumin musulunci inda ya fara. Ana tafiya addinin musulunci, masu magana magana magana, omu so nkurɔfoɔ bi ɔmo kasa ɔmo kasa ɔmo kasa paa. Some people, they talk a lot. To magana su za mu yi ga. Sai san kana ciki kai irin ka kenan, rafanin ka kenan, wannan lokacin kai ne ofasin shi. Sai sa maganan ke wallahi wallahi kun ga ana bayanin sunna, ba an muna bayanin su don kurmuta kam Allahu akbar haka kai ka duba haka kake ko ba haka kake. Shi sa yanzu za mu je mu ga yadda abin ya faru, fitinan da ya zo kan Uthman bin Affan. Malam ja mu je Ustaz.
بدأت الفتنة في سنة 34 من الهجرة.
Hijiran manzo Allah na shekara daidai 34 years. Tun da manzo Allah ya bar Makka ya zo Madina ana 34 years. Ai yanzu muna 1442 ko? To amma wannan lokacin na hijiran manzo Allah na 34, bi ma'ana tun da manzo Allah ya kai Madina 34 years. Me faru?
حاول بعض
Bada'atil fitna, sai fitina ta fara.
نعم.
Na'am.
عندما حاول بعض الجهلة الضغامة.
Malam ya ce indama hawala ba'd al-jahala at-tagham.
بعض الضغام.
At-tagham, waɗansu aljahala, in an ce at-tagham kaskantattun mutane, jahilai, arazilun nas, kaskantattu wanda in ka duba su ba su da mutunci, ba su da daraja. In abin da sa malam ya ce aljahala sai kuma ya ce at-tagham. Tagham na a larabce shine arzalun nas, arzalun nas wanda cikin tafiya in ka duba ba kowa ba ne, bai da mutunci. Ko kuma ka ce au ghaduhum, au ghaduhum, wanda shi zaka bincike shi ba wani mutumin kirki ba ne, amma wurinsa maganganun banza ke fitowa. Abin da nake son ku gane da aljahala at-tagham, kaga yana maganan mutane, shi ke bayanin fitina, Uthman yayi kaza, Uthman yayi kaza. Wanda kaga suke bayanin Uthman nan, in ka je ka duba su, sallan su bai da kyau, mugun aikin su bai da kyau, cin amanan su bai da kyau, miyagun aikin su ba kyau, amma sun bar nasu suna maganar Uthman. Shi yasa cikin mutane wanda shi ya manta da laifinsa yana magana na mutane, su ake kira at-tagham. Don Allah cikin masallacin ga wane ne bai da kuskure? In dai kana da kuskure, bayanin na wani na nuna baka da mutunci. Mun gane ko? Muna da kurakurai amma ya bambanta. Zai yi nawa ya bambanta da na Alhaji, na Alhaji ya bambanta da nawa. Shi yasa in kuskuren wani ya bambanta da naka, bai baka dama kai maganar nashi ba. Eh, kuma kana da laifi amma kana buɗe baki kana aibata wa'ansu, kamar kai kana cewa ni na cancanci kuskuren, kai baka cancanci ba. Kun gane karatu? To abin da ya bata zamantakewar mu kenan, inda fitinan ya fara kenan. Domin wayanda suke zargin Uthman bin Affan, in ka je ka duba kurakuransu, laifinsu, Uthman ya yi shekara 30 bai guda ciki. Yasa ku sa hankali lokacin da kuke aibata wa'ansu shugabanni.
Kamar yanzu haka wanda ke aibata Muhammad bin Salman da wanda ke aibata shugabannin Saudiya, in ka je ka duba laifin da shi yake yi cikin gidansu da mugun aikin da yake yi, Muhammad bin Salman bai yi ko gudan shi ba. Amma ya samu Muhammad bin Salman yana zagi, yana zagi. Shi yasa nake gaya muku, da muke jami'a akwai almajirai in sun zauna zagin malumma suke yi, amma ka duba rayuwarsu kazamin rayuwa ne. Malumman sun fi babanninsu. Malamin da yake zagin nan ya fi baban shi. Gidansu duka ba wani mai darajar da ya kai malamin da yake zagin, amma yana zaune yana zagi. Kazamin mutum shi ke wannan abin. Na farko kenan. Sai malam ya ce wanda suka fara fitinan nan kazaman mutane ne, laifinsu ya fi waɗanda suke zargin. Shi sa in za ka fara zargin mutum, duba kanka ga kai clean 100% baka da problem, then start talking about people. A gwada min wake da wannan siffan, ko dai akwai wani cikin kuɗin? A kai ka daga hannu ba komi, ko dai ba shi. To waɗannan mutane su suka fara. Malam ya ce me?
أن يخرجوا على عثمان بن عفان.
An yakhruju, da wannan kaskantattun mutanen abin da suka yi ne, an yakhruju, fama suke yi su yi ma Uthman tawaye. Fama suke ya za a yi ma Uthman tawaye, an yakhruju su fita su yi tawaye ala Uthman ibn Affan. Na'am.
فأمسك بهم.
Da suka fara suna wannan sai gumi, magana ya fara tashi, shai labari ya zo. Ana zama ana meeting, biyu nan, uku nan, huɗu, shai labari ya kai ga Uthman. Mutanen kirki suka ce Uthman da wani da wani da su wani, wani bai zinga da su wani da su wani nan, in sun zauna tun da safe maganan ka suke yi, fama ya da su yi su buge ka. Shehu Uthman ya aika mutane, me faru?
فأمسك بهم.
Shehu Uthman ya aika sojoji, sojojin musulmai suna zaune aka kewaye su. Wani na ciki, wani na ciki, wani na ciki, aka yi investigation, aka tabbatar da duk waɗanda suke ciki, aka kamo su. Uthman na zaune shega su an kawo su. Me faru?
ثم أنبهم على فعلهم.
Kaga Uthman ibn Affan, Allahu akbar. Inda Umar ne wani magana daban ne.
أنبهم.
Amma malam ya ce thumma me?
ثم أنبهم على فعلهم.
Thumma annabahum, annaba yu'annibu ta'niban fa huwa mu'annibu. Annaba yu'annibu ta'niba, bi ma'ana annabahum lamahum wa nasahahum. Annabahum, abin da Uthman ibn Affan yayi ne shine ya zarge su ne, ba ku gyara ba, ku sa hankali, wanga ba alheri ba. Yayi haka, da yayi musu nasiha, ya zarge su, ya musu nasiha, ana nan she ce ku tafi na yafe muku. Abin da yake. Don Allah inda Umar ne ya za kare? A ba wani tare. Kaga munafukan zamanin Umar su yi shekara ɗaya 12 years ko nawa ne ba munafunci, sun ɓoye. Shi yasa sun jima ba su yi munafuncin ba. Da ya mutu shi suka zo da energy, full energy, duka shekara kan Usman. Kaga mutum ne yana neman abu yayi, an tare shi bai yi ba, ran da zai samu dama kana ji da wasa ne. Shi yasa Uthman yayi nasiha, yayi nasiha, yayi nasiha, ya zauna da su, malam ka duba da kyau, tafiyar musulunci ake yi, ka gyara halinka. Haka yi annabahum, bi ma'ana ya zazzarge su, sannan ya ce ku tafi na yafe mu. Amma ni da ku dukan mun sani, inda zamanin Umar ne, inda zamanin Umar ne, kowane guda bulalan da zai sha in ya tuna da kurjin da an kira shi a ba ni ciki. Alama yake bar maka, yana maka alama ne wanda kai da kanka in an kira ka an ce ka zo ka yi gulman, da ka duba bayanka ba ni ban zuwa abin da yake yi. Amma Uthman bai haka ba. Annabahum thumma me ala fi'lihim, sannan me sai ya bar su, ya ce ku tafi ya kare, na yafe ku.
وتركهم.
Su da kansu ya ba su mamaki. A'a, dan Allah zan tambaye ku, gwamnatin Ghana ya samu labari waɗansu sojoji suna fama su kama shi, she ya samu suna fama su mai tawaye, in ya kama su nasiya zai ya sake su, me za musu? Firing square za ka yi su. Shekaran jiya in kuna da labarin, ina jin kamar 2 years ago kenan, waɗansu sojoji sun nemi su yi tawaye daga kasan Turkey. An nemi a yi ku daga kasan Turkey, kunnan ba ci nasara ba. She Erdogan ya kama su duka. Kun san kun ji labarin su kuma. 3 days kenan an kashe su duka. Mutane sama da 500 dukkan su an halbe su, dukkan su an kashe su, sun je lahira, kowa ya mutu cikin su.
America in an kama kaka treason ne, kashe ka zai. Balantana Russia. Russia ma ana iya fira kaiwo na jin daɗi irin babatunga shi ka je lahira. Amma Uthman da ya kama irin wannan mutane, she musu nasiha ya sake su. Wata rakam ya bar su. Na'am, jamuji.
ولكنهم لم يصبروا.
Da Uthman ya musu haka, mala ya ce lam yasbiru, ba su hakura sun bari ba. Da suka koma shi suka ce ka yanzu yadda muka aka kama mu farko, mu yi dabara ka kama mu na biyu. Eh, shi yasa duba in ana tafiya dan tawaye in ya bayyana, manzo Allah ya ce ku fidda wuyan shi.
Allahu Akbar.
Wuya dan tawaye in ya bayyana, wuyan shi ake fitarwa. Domin in baka fidda wuyan shi ba, kai naka wuyan ya fita. Mala ya ce lam yasbiru, sun ki haƙuri. Ya ma'anar lam yasbiru? Sun ki haƙuri su koma su zauna su gane gaskiya. Me faru?
بل استعدوا أكثر وخرجوا مرة ثانية.
Bal ista'addu, suka koma suka yi shiri, suka sake shiri. Sa'annan mai wa kharaju marratan thaniya, suka mai tawaye kuma na biyu. Wanda ke kinka in ya fito da kiyayya, in ba Allah ba kiyayyen da shi zai mutu. Wanda ke kinka in ka gane yi hankali, bai ya soka kuma ya kare. Dan adam haka yake, ko me zaka mai bai burge shi sam, she Ubangiji Allah ya shiga ciki. Sai summa mala ya ce bal ista'addu akthara wa kharaju marratan thaniya, cikin wani shekara?
في سنة 35 من الهجرة.
Hijiran manzala na da shekara 35 years suka sake, ai 34 aka kama su, suka shirya bayan wani ya kuma suka fito kuma suka yi tawaye na biyu. Na'am.
من ديارهم كأنهم يريدون الحج.
Da suka sake daga gidajensu suka fito, akwai wanda suka fito Kufa, akwai wanda suka fito Misra, akwai wanda suka fito yan Sham ba su ciki, Kufa, Basra, Iraq. Domin jiya in an ce Iraq, Iraq daban, Kufa daban, Basra daban, Misra daban, kowanne na zaman kansa ne. Wa'annan suka fito, wannan suka fito, suka fito, suka fito lafiya, ka ce za mu aikin haji. Suka yi group, an ka gansu wurin 500 das 200 na za ku. In shugaban Basra ya tare su, na za ku, na za mu haji ne. Shi suka jira lokacin aikin haji, suka aika wa junansu leta. Shi yasa nan 200, nan 500, nan 800, nan kaza, dukkan sun dace aikin haji. Kuma mafiya na ke fara zuwa Madina. Mun gane, a je a zauna a yi ziyara ziyara, in an kare sannan a je Makka. Shi yasa duka shi suka hadu Madina. Na'am Ustaz. Min diyarihim ka'annahum
من ديارهم كأنهم يريدون الحج.
mala ce ka'annahum, sai ka ce suna nufin aikin haji. Dama abin da suka bayyana kenan, amma me ya faru?
ومروا على مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai suka shigo Madina. Suka shigo Madina, su over 4000 suka shigo Madina. Lafiya, mun zo ziyarar manzo Allah ne. Ashe sun shirya, ba ƙaramin shiri ba. Na'am.
ثم حاصروا أمير المؤمنين عثمان بن عفان.
Gari ya waye kan Uthman ya fito, wanda ya musu nasiha ya sallame su fa, kan ya fito sun kewaye gidansa. Lafiya, suka ce mun zo ne, abin da muka yi na farko ka kama mun na mun komo. Hasaru Uthman, suka masa hisar, suka kewaye gidansa. Hatta qataluhu shahidan. Haka
حتى قتلوه شهيدا بعد حصار دام 40 يوما.
da suka kewaye gidan Uthman bin Affan kwana daidai 40 ba shiga ba fita. Ya zo ya kai ruwan sha ma Uthman bai da shi. Ruwan sha, balantana abinci, ba ruwan sha sam. To kaga kai in ana ka ruwa ba to abinci ne. Kwana 40 Uthman na wuri sun kewaye shi. Ba nasihan da ba musu ba, ba maganar da ba musu ba, suka hana shiga kasuwa, suka hana zuwa masallaci, suka kewaye Uthman bin Affan kwana daidai 40. Uthman bin Affan da kishirwa azumi ya kai, yayi azumi fa. Akwai wani azumin da yayi ya kai ya sha ruwa, ya kai shan ruwa, ya kai ba ruwa, ruwa kawai zai kwankwadi, ya kai ba ruwa, ba ruwa, har alfijiri yake to ya kuma ci gaba da azumi. ‘Yan tawaye ba marasa albarka cikin rayuwa kamar ‘yan tawaye. Ba ruwa. Labari ya kai wurin Ummu Salama, matan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uthman da ya ji kishin ruwan sai ya ce musu kama ni Uthman bin Affan, ni yau ake hana ni ruwa, ni yau kuke hana ni ruwa, a dai min ruwan Bi'ru Ruma in sha. Bi'ru Ruma, waye sai wannan rijiyar? Ya ce to a debo min ruwa, suka ce baka sha. Ya ce Bi'ru Ruma fa. Ai Wani ya sha ma ni ya kamata in sha. Suka ce baka sha. Uthman ya cire murya ya ce a gaya masa sabon manzo Allah yana jin kishin ruwa. Aka kiyarda a shiga da ruwa. Matan manzo Allah Ummu Salama da ta samu labari ta ɗebi ruwa cikin ƙwarya domin kada ta tabbatar ruwan ya kai wurin Uthman bin Affan, sai ta ɗauki ruwan ta sa cikin riganta. Ka san rigan matan manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowane irin iskanci baka neman ka ga inda yake. Ta hau abin hawanta, ga sunan sun cika sun kewaye gidan Uthman, ta zo tana zuwa, tana zuwa, ana zaujatu Rasulullah, masu kunya suna jan baya, matan manzo Allah a ja baya, matan manzo Allah na jan baya. Da aka kai wurin marasa kunya, lafiya lafiya, ta ce ni ne matan manzo Allah, suna saye. Ta ce ba ku da kunya ne, ni ne matan manzo Allah. Suka ce to me ya kawo ki nan? Ta ce zan je ga Uthman. Haka kawai ta ce zan je ga Uthman. Suka saya suna kallonta, suna kallonta, suna kallonta malam. Da za ta wuce shegudansu ya doki takobinsa ya ce wanga mu duba akwai wani abu cikinta. Da ya doki takobin ba ya tsare ta da shi ba ne, ya ga alaman kamar akwai ƙwaryar ruwa cikin riganta, haka ya buge ƙwaryar ya fasa cikin rigar mata manzo Allah. Ya ce ba gashi nan ba, da ruwa kike zuwa. Ya ce juya ki koma. Ka san wannan ba sun zo yaƙin gaskiya ba ne ko? Tunda an shiga gidan manzo Allah za a yi rashin kunya ko an yi ma rashin kunya. Labari ya kai ga Uthman bin Affan, Ummu Salama ta ce a gaya ma Uthman bin Affan, ta yi faman ta kawo mai ruwa sun kiya. Yasa da lokaci ya kai Uthman bin Affan bai iya ya sha ruwan ba, aka yi maghrib, aka yi isha, yana zaune haka na yana karanta alqur'ani, ya ji kuma ana as-salatu khairu minan nawm, ya ce Allahumma inni sa'im, ya ce wa da azumi. Haka suka yi. Wanga so min tabi kenan nike muku. Ja mu je Ustaz.
ومنع خلالها من كل شيء حتى الصلاة في المسجد.
Malai ya ce cikin wanga hisarin ga da suka kewaye gidan Uthman bin Affan an hana komi, hatta sallah an hana. Sallah cikin masallaci sun hana, sallan jama'a sun hana. Kwana 40 har suka kashe Uthman. To yanzu wani mai tambaya ya yi tambaya, menene dalilan wanga fitina? Yanzu za mu fara karatu. Shi yasa malai ya ce me?
أسباب الفتنة.
Sabubban wanga fitina yanda ya faru.
السبب الأول.
Malai ya ce sababi na farko.
وهو سبب رئيس.
Shine malai ya ce as-sababur ra'is, shine jagoran su gaba ɗaya. Abin da ya haifar da wanga fitina kashe Uthman bin Affan na farko za mu yi bayanin sanga. Na'am.
رجل يهودي يقال له عبد الله بن سبأ.
To kaga an ce sababi na farko dole wani zai fara fitinan ko? Rajulun Yahudi, wani bawan Allah ne, namiji ne ba Yahudi, amma ya musulunta, sunan shi Abdullahi bin Saba. Fitinan Uthman bin Affan duka kan Abdullahi bin Saba ya fara. Dukkan fitinan ga kashin Uthman bin Affan har ya zo ya kai yanzu ma muna rigiman ga duk fitinan duniyan ga duk baki ɗaya wurin Abdullahi bin Abi Saba, Abdullahi bin Saba ya fara. Na'am.
وقد تسالم المتقدمون على إثبات هذه الشخصية.
Almutaqaddimun su magabata, maluman farko, magabatan farko su sun tabbatar babu saɓani a kansu. Abdullahi bin Saba mutum da yana nan ya tabbata, ba don wayansu sun kore lamarinsa, amma maluman farko sun tabbatar da Abdullahi bin Saba shine wanda ya fara wanga fitina, kuma wanda suke cewa ba shi kariya ne, Abdullahi bin Saba Nana. Na'am.
ونسبوا فرقة من الفرق إلى عبد الله بن سبأ.
Tafiya yayi tafiya har ya kai ma yana da mutane wanda yake yana da addini, bi ma'ana ya kafa wata firka, kamar yadda yanzu ake cewa firkatu Tijaniya, Kadiriya, shi ma Abdullahi bin Saba yana da yashi Saba'iyya. Kun ga abin ya fara ko? Aha. Kamar Tijaniya, Kadiriya, Ahmadiyya, Abdullahi bin Saba Saba'iyya. Kun gane karatu?
Allahu Akbar.
To ja mu je.
فسموها السبئية.
Ma kaji mala ya ce as-saba'iyya. Shi yasa sunan mutum ya fito da wani abu bayan manzo Allah, shi a dangana abin zuwa ga sunan shi. Mun gane ko? Shi yasa Abdullahi bin Saba Saba'iyya, Amadu Tijani Tijaniya. Mun gane ko? Aha.
Allahu Akbar.
Sa'annan kuma Ahmadiyya kuma Ahmad Gulam Ahmadiyya. Mu kuma Ahlus Sunna wal Jama'a, Ahlus Sunna wal Jama'a.
Allahu Akbar.
Ita ja mu je.
أو السبائية.
Malam ya ce ko as-saba'iyya, akwai wanda suke cewa as-saba'iyya, wanda suka ce as-saba'iyya. Na'am.
ونسبوا إليها معتقدات خاصة بها.
Suna da akidodi na musamman cikin wannan akidan. Kamar yadda Tijaniya cikin akidan su sun yadda Shehu su ya san gaibi. Mun gane karatun ko? Sun yadda da wahdatul wujud, komi Allah ne. Sun yadda salatul fati na daidai da Qur'ani so 6,000. Sun yadda waliyansu matsayin waliyi guda shine matsayin annabawa daidai 70. To yadda suke da wanga akidan ga saba'iyya kuma na da nasu haka nan. Mun gane karatun. Mu kuma Ahlus sunna aqidan mu shine Allah guda ne, ba kowa ba Allah ba ne. Sa'annan kuma ba wanda ya san gaibi shi Allah. Manzo Allah kuma shine manzo yafi kowa. Manzanni kowane ne ke da daraja manzo yafi shi.
Allahu Akbar.
Wanga mu ne. Sannan Qur'ani kuma mun yadda ba maganan da ya kai Qur'ani balle ya kusa da shi. Amma kamar Tijaniya su sun yadda salatul fati in ka karanta shi so guda bugun Qur'ani so dubu so shida kenan. So 6,000. Aqidan su ne yana cikin littafin su. Mun gane karatu. To shikenan, wannan ina kawo muku misali ne don ku ga yadda abin ke tafiya. Eh to na'am.
وممن أنكر هذه المسألة
Daga cikin waɗanda ba su yadda Abdullahi bin Saba yana nan ba,
رجل يقال له مرتضى العسكري.
akwai wani bawan Allah malami ne ana ce masa Murtada al-Askari. Shi bai yadda da lamarin Abdullahi bin Saba ba, yana ganin an kage ka an kirkiro ne. Mun gane ko? Ba shi nan, an kirkiro ne.
في كتاب له أسماه
Yana daga cikin littafinsa wannan ya ambaci littafin me?
عبد الله بن سبا
Ya ambaci littafin na Abdullahi bin Saba wa asatir.
وأساطير أخرى.
In an ce asatir bi ma'ana akadhib, sannan da wa'ansu karare ya kawo. Wato Abdullahi bin Saba karya ne da wa'ansu karya. Shi bai yadda ko Abdullahi bin Saba ba, ya ki yadda sam. Na'am.
وممن أنكر ابن سبأ أيضا
Daga cikin wanda kuma su yadda akwai Abdullahi bin Saba ba, sa'annan wani bawan Allah da ake kiransa Taha Hussein.
طه حسين.
Taha Hussein ma'ruf, an san shi sosai malami.
في كتابه علي وبنوه.
Cikin littafinsa ya buga wani littafi, sunan littafin nan Aliyun wa Banuhu, Ali da ɗiyansa. Cikin wannan littafin ya ce ba Abdullahi bin Saba karya ne
وغيرهما.
da wa'ansu su ma.
أما طه حسين
Shi malam ya ce za mu yi bayanin Taha Hussein wanda ya ki ba Abdullahi bin Saba. Kaga kore Abdullahi bin Saba nan, wato ana son a kore duk wani bayanin da ya zo batun Uthman kashe shi da aka yi da tawaye, duk ana so a kore wannan ne. Kuma maganar na nan karya ne, yana nan. Shi nasun karya ne. Abin da ya faru game da Abdullahi bin Saba da tawayen da aka yi Uthman yana nan, gaskiya ne, ya tabbata. Shi yasa shi Taha Hussein ga za mu mai raddi. In mun ce za mu mai raddi, malam zai mai raddi.
فلم يزد على طريقته المعتادة في إنكار اليقينيات.
Malam ya ce Taha Hussein nan ga almajiran da ke tare da mu, ku muke son ku san wane ne Taha Hussein. Kaka je ka ga ana cewa wani Sheikh Taha Hussein ya burge ka, shaki ne, ba wani malamin kirki ba ne. Mun gane. To malam na bayani ya ce shi Taha Hussein falim yazid ala tariqatihi almu'tada, dama bai kara wani abu kan abin da ya saba yi ba. Abin da ya saba yi shine me? Fi in
إنكار اليقينيات
abubuwan da suka tabbata cikin musulunci yake ki.
والمسلمات.
Kaga abubuwan da aka sallama sun tabbata, abin da Qur'ani ya kawo shi Taha Hussein shi ce bashi. Zan ba ku labari, zan ba ku misali guda. Shi yasa ba kowane malami kake saurara ba, ku ta sauraron maluman Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Eh, kaman kasan Afirka irin su Dr. Sani, irin su Dr. Isa Pantami, irin su wane ne. Amma kai ka ce ni na saurari kowa, haka bata zai biyo maka ta ko ina. Tun daga maluman sunna ka isu da na maluman sunna, ka ƙyale na ɗan bid'a. Wani ko me za faɗi shi ya buɗe kundin shi ya ji, to haka kuma za ka hallaka. Ba komi kake zuwa ka ji ba. Maluman hadisi da ana iya in wani maganan banza, ana wani maganan banza, shi su doki hannun su sa cikin kundin su don ka su ji. Amma kai nan ga kake buɗe ha, nan me aka ce, nan me aka ce, nan me aka ce, cikin me aka ce, kan kasa ka samu kanka cikin bata har ya zo ya kai ka rikice. To Taha Hussein ku ji irin banzantakan da yayi.
كما في كتابه في الشعر الجاهلي.
Ya ga wani inkari da yayi cikin littafinsa da ake masuna Ash-Shi'rul Jahili. She ce me?
حيث أنكر أن إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام
Ya ki bayanin cewa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka gina Kaaba, ya ki wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Ankara haythu ankara anna Ibrahima wa Isma'ila ko alai qad bana yal Ka'bata, ya ki ya amince Cewa Annabi Ibrahim da Ismail su suka gina Kaba, ya ce karya ne, babu.
عليهما السلام
Shaka ce mai lafiya ba Qur'ani yayi bayani ba, she ce me?
قائلا للقرآن أن يحدثنا عن هذا.
She ya ce Ya ce ba damuwa Qur'ani yayi wani magana kan abu, amma
ولكن لا يلزم أنه وقع.
ba lalle ne in Qur'ani ya faɗi abuwa abin ya tabbata ba. Taha Hussein ya ce ba lalle ne da aka ce ai Allah ya yi bayani wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il, kaga an tabbatar ko yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida, shi yasa yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti, sannan wa Isma'ilu, bi ma'ana su suka gina kenan. Wurin ginin ma ga addu'ar da suke, rabbana taqabbal minna, aikin ga ibada ne, Allah ka karɓa muna. Yace eh, Qur'ani ya faɗi, amma ba lallin Qur'ani yayi magana zai tabbata ba. Taha Hussein, Allah tsine masa albarka.
Amin.
Shi yasa wa'anga su manzo Allah ke muna bayani, yake gaya muna a cikin hadithin da muka yi bayanin sa jiya kan mimbari, da muka ce dajjaluna kadhabun, sa'an nan du'atun ala abwabi jahannam, du'atun ala abwabi jahannam, wa'ansu masu da'awa ne suna dab da kofan jahannam, masu da'awa suna kofan jahannam. Da Allah wannan magana in ba wuta zai kai ka banna zai kai. Qur'ani yayi magana, shi ce eh, Qur'ani ya faɗi, ba lalle ne maganar Qur'ani ya tabbata ba. To na ubanka zai tabbata ko?
Na'am.
Na ubanka da ya tabbata, naka ko me kai ka faɗi haka ne. Wato ku jiwo shi da shi wani zai ce mai ta Hussein, ai kai ma ba komin ka faɗi ba, ya ce ah, ya kiyaye defend kanshi. To amma kaga shi ya kiyarda da abin da ma ya dangana ma Allah, abin da shi ake dangana da shi bai yadda, yana dangana wa Allah, ya kiya. To bayan Allah in dai yayi inkarin lamarin Ka'aba, ginin Ka'aba dangane da Annabi Ibrahim sa'an nan da Annabi Ismail, don Allah in yayi inkarin Abdullahi bin Saba yana da ban mamaki. To abin da malam ke son mu gane kenan. Shi yasa kaka je wai don kaga wani malami an ce mai Taha Hussein yayi larabci shikenan magana ya kare. A no, akwai wani baki shi kowa yayi larabci shikenan. Da an ce Yusuf Kardawi ko sunan shi kenan, malam Kardawi, Kardawi me je ka duba shiriritan da yayi. Hadisai da manzo Allah yayi bayani lan yufliha qaumun wallau amrahum, duka ya buge yayar. Eh, abin da suka ga dama shi suke. To ire-iren wannan maluman nan kai hankali da su. Amma da kaji Ibn Baz, Uthaymin, Fauzan al-Fauzan, su Madkhali, su wane ne malumman mu kenan.
Allahu Akbar.
Duk wanda kaga yana kin su yana da alaman bid'anci. Mun gane karatu wanga malumman mu kenan. Sai Allah sa a gane.
Amin.
Ja mu je.
فهو قد سار على طريقة الشك في كل شيء.
Shi cikin maganganunsa Qur'ani da hadisi shakku yake magana kansu gaba ɗaya, yana shakkan komai cikin Qur'ani da hadisai. Komai aka faɗi ya shakka, komai aka faɗi ya shakka. In an ce manzo Allah ya ce kaza, to amma dewo ya zai haka, komai ya shakka. Eh, kamar wa'ansu cikin mu yanzu akwai irin wannan mutane, ana bayanin hadisai, ana bayanin abin da ya faru zamanin manzo Allah, shi kaga ya ci tuwo ya koshi, ya ce wanga maganan ma kuma baban shi ko nahu bai sani ba, balantana shi. Amma yana zaune a babu yana maganganun banza, ko yana kan Facebook yana maganan banza. Fatiha an kace karanta bai yi. Wallahi masu rigima kan Facebook da yawa sai Fatiha ba, ba su yi Fatiha ba. Wanda bai yi Fatiha ba, ka san yana da ban kunya ya zo yana magana cikin musulunci ko dai karya nake.
Haka.
Wanda bai iya jan baki cikin Qur'ani ba, domin da mun tashin ga kowa yaro ƙarami ma yanzu aka da dan kira yaron gai karanta Fatiha ba mamaki. Aka ka iya ko ka iya ko baka iya Fatiha ba? Kai yanda nake yaran ga duka sun iya Fatiha, da zai karanta Fatiha ba ka mamaki. Ga yaron ga zai karanta Fatiha, amma wani kato bai iya ba. Me saurayi? To shi zaka tambaya. Ya sara guje-guje, yana barna cikin unguwa, yana bin akuyoyi, yana bin kajin mutane, ya bar Fatiha.
Allahu Akbar.
To da Fatiha ma ya bi ai da ba problem, amma ya bar Fatiha yana sata kajin mutane. To Allah ya gyara.
Amin.
Jamuji.
وأما هذا العسكري
Malam ya ce mun gama da Taha, shi askari.
فحاول أن يلبس على الناس.
Shi ya yi fama ne ya wato ya rikita ba mutane, shi ya bi hanyar ilimi.
إذ زعم أن طريقته علمية.
Ya ce hanyar da ya bi ya tabbatar Abdullahi bin Saba ba shi nan hanya ce wanda yake da ilimi ya yi karatu.
وأنه جمع الأحاديث والروايات
Ya tara hadisai da riwayoyi daban-daban
التي ذكرت ابن سبأ
wanda suka yi bayanin Abdullahi bin Saba,
وثبتت عنده
sa'annan kuma yake gani ya inganta abunsa.
أنها من طريق سيف بن عمر.
Sai ya ce wangan bayanin duka yana kan hanyar Saif ibn Umar. Shi Saif ibn Umar ga da ya kawo shi malamin al-mu'askar kenan ko? Sunan shi kenan.
العسكري.
Askari. Don ya tabbatar muna ba Abdullahi ibn Saba, shi ya kawo ruwayoyi wani bawan Allah sunan shi
سيف ابن عمر.
Saif ibn Umar. To magana kuma in an kawo maganan shi a duba ya kawo magana. Yanzu muna zaune nan, she wani ya zo muna da labari. Farkon abin da ya kamata ku bincika ne shi wanda ya kawo labarin ya matsayin shi yake. Ba kowa kake karɓar magana wurin sabo. Ya kamata a bincika wanda tabi'ansa mai gaskiya ne da wanda kuma tabi'ansa mai karya ne. Akwai wanda yanzu aka zamantakewa mun ga da an ce ya fari magana mu duka mun ce kai karya ne. Ko dai ba haka ba? Eh, kuma kun sani base ma ana iya base. Da wani ya zo ya fari magana shaka ji wallahi na ji abu kaza, ce da Allah bari lafiya, ai wani ya fari kai ka san shi. To haka ilmin hadisi yake. Akwai wani da ya ce kala rasulullah, da an ce wa ya fari, an ce wani baka san shi ba, babban makaryaci ne. To shi saifin nan yanzu za a yi nazarin shi irin wanga nazarin. Wani nazari aka yi kan shi?
وسيف كذاب.
Saif matsayinsa da aka sani cikin ilimin hadisi makaryaci ne. Tun da Saif makaryaci ne, kuma riwayan Abdullahi bin Saba ya bullo ta hanyarsa, shi ne karya ne. Kun ga dabaran da ya yi. To she malam ya ce amma me?
وهذا باطل من وجوه.
Malam ya ce wa hadha
باطل من وجوه.
Malam ya ce batil, karya ne. Maganan da ya yi karya ne min wujuhin, ko muna da dalilai huskoki daban-daban. Na farko, ya ce na farko, dalili na farko shine
الوجه الأول. جاء عند ابن عساكر من طريق عمار الدهني.
akwai babban malami Ibn Asakir ya rawaito daga wurin Ammar ad-Duhni, na'am, daga wurin Abi Tufail, daga hanyar Shu'ba, daga Salama, an Zaid ibn Wahab, wanga isnadi kenan.
عن أبي الطفيل ومن طريق شعبة عن سلمى عن زيد بن وهب. ذكر ابن سبأ.
An Zaid ibn Wahab dhikru ibn Saba, ko dai wurin ka zakara ya ce nan ya ce dhikru ibn Saba, na'am.
نعم. ذكر ابن سبأ لما جيء به إلى علي
Ambaton ibn Saba a lokacin da aka kawo shurin Ali, bi ma'ana ibn Saba ga akwai mazaje masu gaskiya, ba Saif Ibn Umar ba, masu gaskiya da suka yi labarin shi ran da aka kawo shurun Ali ibn Abi Talib, domin yana faffadin maganganu masu ban tsoro, shi aka kawo shurun Ali ibn Abi Talib, na'am.
وليس من طريق سيف بن عمر.
Malam ya ce wanga bayanin ba Saif Ibn Umar ya kawo ba, wanda suka fi shi gaskiya, maluman hadisi wanda an san gaskiyarsu, su suka yi bayani Abdullahi ibn Saba kaza kaza kaza, rana kaza an kawo shi gaban Ali ibn Abi Talib. Shi yasa wanga na tabbatar muna Abdullahi ibn Saba ba karya ba ne, yana nan ya tabbata. Na'am.
الوجه الثاني.
Malam ya ce dalili na biyu, huska na biyu kuma.
أثبت كثير من مؤرخ الشيعة.
'Yan shi'a ma, 'yan shi'a wanda su suke wai suna da'awan bashi ma, su me suka yi?
أثبت كثير من مؤرخ الشيعة
Sun tabbatar, maluman shi'a dewansu sun tabbatar,
وجامع مقالاتهم
da wanda suke haha da maganganu maluman shi'a da maluman hadisi na 'yan shi'a sun tabbatar ma Ibn Saba na nan.
ومحدثيهم هذه الشخصية في كتبهم.
Inda wani ma zai karyata, 'yan shi'a ne, 'yan shi'a ma sun tabbatar, malumansu sun tabbatar, maluman hadisi su sun tabbatar, maluman tarihi sun tabbatar, balantana ma wurin Ahlus sunna. 'Yan shi'a ma da muke rigima da su ba su ce ma ba Abdullahi bin Saba, sun tabbatar yana nan. Na'am.
فهذا النوبختي
Malam ya ce daga ciki hazan nubakhti, na'am.
في كتابه
Annubakhti kenan, annubakhtiyu, kaji sunan mutum, sunan su ma ba daɗi ko? Annubakhti cikin littafinsa ya buga littafi, sunan littafin nan Firaqu Shi'a, firka na shi'a, bi mana shi'an ga suna nan firka daban-daban daban-daban.
فرق الشيعة.
Na'am.
بعد أن ذكر أقوال ابن سبأ
Bayan da ya bayyana maganganu Abdullahi bin Saba, wato yana nan ma hadda maganganunsa, ya ce
قال وهذه الفرقة تسمى السبئية.
Yace wanga firkan ga Ana kiranta as-saba'iyya, ana kiranta as-saba'iyya.
أصحاب عبد الله بن سبأ.
Ashabu Abdullahi bin Saba. Ustaz, ina zuwa minti ɗaya. Mana ya ce wa hadhihi al-firqa tusamma as-saba'iyya ashab Abdullahi bin Saba. Malamin Shi'a ne yayi bayani, ya kawo maganganu Abdullahi bin Saba, sannan ya ce wanga firqa sunanta as-saba'iyya, mazowa kenan jama'a Abdullahi bin Saba.
وقد توفي النوبختي
Shi Nubakti ga shekaran da ya mutu.
في القرن الثالث الهجري.
Hijira alqarni thalith, bi ma'ana bayan 300 years kenan shi wanga bawan Allah ya mutu. Na'am.
روى الكشي في كتابه
Ga kuma wani malami shi ma sunan shi Alkishi.
رجال الشيعة عن أبي جعفر عليه السلام.
Duka maluman Shi'a ne ko? Ina tambayan ka ne ustaz, malamin Shi'a ne Kishi. Shi ma malamin Shi'a ne, iko Allah.
نعم.
Wani suna kenan? Kishi. To cikin littafinsa Rijalu Shi'a, an Abi Ja'far alayhi salam anna Abdullahi ibn Saba kana Shi wanga Imamu Kishiga cikin maluman Shi'a, cikin littafinsa ya kawo Abdullahi ibn Saba, har ya kawo aqida Abdullahi ibn Saba.
يدعي النبوة.
Yace aqida Abdullahi ibn Saba ne yadda'in nubuwa. Abdullahi ibn Saba yayi da'awan annabci, shi ma ba annabi ne. Eh, yasa in wasu 'yan ɗariƙa ma suka ce shehannansu annabawa ne, ba su ne farko ba, Abdullahi ibn Saba ya fara. Shi ma ba shi ne farko ba, Musailamatul Kazzab. Sai yasa wanda suke cewa ayi Shehu Rasulullahi, wani Rasulullahi na kai na mace ma ta ce ita ma Rasulullahi ne. Ko ne? Ita ma ta kira sun. Shi yasa ba ku ka fara ba, ku ƙananan shegu ne, akwai manyan ku wanda da su aka fara. Shi yasa Abdullahi bin Saba idda'an nubuwa, yayi da'awan annabci. In dai shi ya ce shi ba annabi ne, yanzu misali kana bin Ali, she kai ka ce kai ba annabi ne, na kaji Ali. Tambaya zan muku. Yanzu shi yana bin Ali ne, mabiyin Ali, she shi ya ce shi ba annabi ne, to Alifa eh, to ku gane ya aje Ali. Kamar mun tambayi Abdullahi bin Saba, Abdullahi bin Saba, in kai ba annabi ne, Alifa she ce me?
ويزعم أن أمير المؤمنين عليه السلام هو الله.
Ya ce ni ne ba annabi, Ali ne Allah. Eh, ya kai. Abdullahi bin Saba, kai ba annabi? Ya ce eh, ni ba annabi ne. Alifa ya ce shi ne Allah. Eh, shi yasa su Saba'iya su suna da'awa ma hatta girgijen da kake gani saman ga yana wucewa, suna yana wucewa sun sa rawani, she su fitewa suna assalamu alayka amirul mu'minin, assalamu alayka amirul mu'minin. Yana suna gaishe girgije kullum, wai Ali na ciki. Kai wallahi ka samu kanka Ahlus sunna ka ce alhamdulillah. Baka ga shegantaka da wannan ba. Abdullahi bin Saba shi ma ba annabi. She muka ce to in kai ba annabi ne, Alifa ya ce huwa Allah, shine Allah, ni ne annabin shi. Ina ya fito da shi? Ba aya ba hadisi. Shi yasa za ku ga maganganun darikun ga duk baki da ba me, ba aya ba hadisi. Allah kiyaye mu. Ustaz, ja mu je.
وروى روايات أخرى عن جعفر الصادق.
Na'am, malai ya ce wa rawa riwayat ukhra an Ja'far, ya rawaito riwayoyi daban-daban hanyar Ja'far.
في ذكر ابن سبأ.
A cikin ambaton Abdullahi bin Saba.
حتى ذكر أكثر من 5 روايات.
Har ya kawo riwaya daban-daban sama da 50, wato wurin tabbatar da Abdullahi bin Saba na nan, shi wanga malamin kenan.
الصدوق في كتابه من لا يحضره الفقيه.
Yace as-saduq cikin littafinsa man la yahdurhu al-faqih. Na'am, wurin wanga yana cikin wanga littafin. Na'am.
الطوسي شيخ الطائفة.
Sannan at-Tusi shi ma shaykhu ta'ifa ne, yana daga cikin shehannan wannan ta'ifa. Na'am.
المجلس باقر علوم الأئمة عندهم.
Sannan kuma Al-Majlisi Baqir ko
المجلسي. علوم الأئمة عندهم.
Wanga duka cikin littattafai ne da riwayoyi ta ɓangaren su.
النوري الطبرسي.
An-Nuri at-Tabrasi, na'am.
وغيرهم كثير.
Wanga duka baki da hanyoyi ne da aka tabbatar da Abdullahi bin Saba na, amma ta ɓangaren Shi'a. Shi yasa Shi'a ma sun tabbatar, shi yasa ba wanda zai ce mana ba shi ne, yana nan. Malam na son a tabbatar da yana nan sannan a fara maganganunsa. Eh,
وغيرهم كثير.
Da waɗansu su ma masu yawa.
تركتهم لعدم الإطالة.
Malam ya ce na bari ne don kan sawaita mu da kanmu ma kamar malam ya sawaita mu, domin malam na magana nan in ana bayanin ruwaya shi kaga wanda bai gane ba shi gaji ka gane baka gane magana. Kai ka fi so a ta manyan maganganu, amma riwa wani kaza ya rawaito wani wannan na almajiran wa na almajiran hadisi ne. Kai ka fi so kana jin manya manya ta magana kana Allahu akbar, ko ba ka ba? Malam ya ce na bar shi ne don kan sawaita magana. To malam mun ji daɗi da baka sawaita muna ba. To yanzu za mu je kan Ahlus sunna wal jama'a kan Abdullahi bin Saba. Ahlus sunna wal jama'a kan wa Abdullahi bin Saba. Ustaz, me Ahlus sunna suka ce?
الوجه الثالث.
Na'am.
وأما أهل السنة.
Malam ya ce Ahlus sunna, kai ba in ana koro riwaya ko ana koro ra'ayi ra'ayi da an ce Ahlus sunna tashi kwana ka wanke ido, me suka ce?
Allahu Akbar.
Mun gane me suka ce.
فكل من أرخ هذه الحكمة.
Malam ce duk wanda ya bayani wanga tarihin baki ɗaya.
ذكر ابن سبأ
Ya kawo Abdullahi bin Saba.
وأثره فيها.
Da kuma yadda a tasirinsa asarin Abdullahi bin Saba a cikin.
على أنه لم ينكر وجود ابن سبأ. لم ينكر وجود ابن سبأ.
Ba su yi inkarin tabbata Abdullahi bin Saba ba, ahli sunna sun tabbatar.
إلا المتأخرون من كتاب الشيعة.
Waɗanda suka yi inkarin Abdullahi bin Saba su ne almutaakhiruna, malumma na 'yan ƙarshe na 'yan zamani, min kuttabi shi'a, daga wanda suka rubuta littafi, wanda suka yi rubutu daga cikin akidan shi'a, su suka yi inkari batun Abdullahi bin Saba, kuma 'yan zamanin gane ba 'yan farko ba. 'Yan shi'an farko sun tabbatar, shakiyan zamanin ga su suka kiya. Na'am.
وتابعهم عليه كتاب السنة.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kaga komai ake na shiririta ka sa wani munafikin sunna ya bi. Malam ya ce da kuma waɗansu ma marubuta na 'yan sunna wanda me alladhina yajhalun
الذين يجهلون ما يرمي إليه الشيعة في إنكار
suna rubutu amma sun jahilci lamarin abubuwan da shi'a suke jefe-jefe da shi, ba su gane ba.
Fi inkarihim.
Sai su ma suka tabbatar ba Abdullahi bin Saba. Shi sa ainihin ma cikin Ahlus sunna wanda suka yi inkari ma ba sa abin da suke ciki ba. Domin akwai lokacin nan in ana karatu in baka mai da hankali ba ya maka kaman kai almajiri ne shi ka fita kan hanya. Mun gane karatu. Ai yanzu cikin tafiyar mun ga akwai da yawa da suke kiran kansu Ahlus sunna, amma kana jin maganganun su duka yana bugun Ahlus sunna ne. Ko dai kariya ne? Eh, dewa FM ga kaga dewa suna karatu, in ya zo ya zauna bai inkarin kowa shi Ahlus sunna. Dewa ta Ahlus sunna, Ahlus sunna, Ahlus sunna, Ahlus sunna. Akwai wani ma yana tafiya cikin Ahlus sunna, kaga bayanin dari kan ga bai cewa komi, ibadiyya su tabka danya bai cewa komi, amadiyya bai cewa komi, bumushe bai cewa komi, makaram bai cewa komi. In ahli sunna idan wani kuskure kaɗan she zo ya ce to yau maudu'i mu za mu yi marala wani raddi. Shi gwanintan shi duka kan maluma ahli sunna. Kun san me yasa suke haka nan? Eh, don ba mu iya cin mutunci ba. Yana tsoron yan darikan ne, don in yayi wasa ya musu raddi sun tada baban shi daga tafo. Ɗayan da ba su da kunya wallahi, in ka taba su babanka ya tashi. In man ka ko ta kuma cikin mahaifa an kwalkwalo ta fito, sannan a zo kanka. To ina tsoron zagi. Ai da yawan maluman sunan ga da suke tallafa duk zagi suke tsoro. Laulal malama ko? Ce wallahi muna tsoron zagi ne. Akwai kuma wanda wallahi maluman sunna ne mun san su, Allah saka musu alheri. Suna yin su bugo maka waya ko malam ya zo ya ce Anas wallahi kaga abin ga gaskiya ne, amma mu ba mu yi mu faɗi, muna tsoron mutane, zai faɗi maka, shi yasa mun shiru. To kaga wannan muna roƙon masa Allah, Allah ya kiyaye shi. Ya wa rahimallahu imra'an ko Arafa qadra nafsihi. Amma kai baka iyawa kin shirunka kuma kan ahli sunna ne. Akwai da yawa cikin tafiyar sunna da mu ma suna shafa madar hadisi lafiya ne don ya san in yayi abin da zai biyo baya. Mun gane. Amma da ana ƙyale su da ba kyau. Ai jami'a da muka je karatu akwai wasu shegu almajirai da in suka taba malumman mu ba su muke tabawa, ubannin malumman su muke tabawa. Domin lokacin da mu duka almajirai ne muna komi. In ka taba malami na shan nemi wani malami ka kuma shi da ka yadda da shi in sauka mai kamar aradu. Lokacin gobe ka ji sunan malami na ka shafa lafiya. Akwai wanda suka zagi su malam Awal da su malam Abbas.
Lokacin su Malam Abbas na nan ga suna wazi, wasu suna concert party. Ka ji wa malamin Malam Awal Sautu Sunna da Malam Abbas da ke almajirin Ustaz suna zagin su. She mu ma muka nemi malumman su cikin kuma shiga. Kuma na san me shi na kallo na ya tuna. Ina jin abin da na faɗi har ya kai kiyama bai mantawa.
Allahu Akbar. Sise.
Kuma akwai wani babban banza na tsakaninmu, babban banza, babban banza, babban banza, kato babban wawanmu.
Sise. Sise. Allahu Akbar. Sise.
Ina faɗi don ya ji yau, babban mu kuma wawanmu.
Allahu Akbar.
Da ake zagin Malam Abbas yayi shiru suna dariya, ana zagin Malam Awal yana dariya. Da muka fara kai ma malumman su hari, shi ce mana sabar magana ga nace ba bari yanzu aka fara.
Allahu Akbar.
Babban wawan mu kenan. Ya da ake zagin wanga malumman baka ci a bari ba. Mun gane, shi yasa wani abin cin huska ne. Shi yasa ina ga almajiran jami'a da kuke jami'a, in suka fara taba malumman ku, ku nemi inda ke da zafi ku taba.
Na'am.
Sun bari. In kana almajiri kana iya kai komi o. Komi kana iya kai. To lokacin nan sun yi sa'a ne malam. Sa'a suka yi, wallahi wallahi. Ni ina jin zafi, in ka taba ni ban iya na rama ba, sai kaman a juran fana na tashi. To amma kaga muna tare da dattawa, ai hankuri Anas. Da ba kyau wallahi. Da in an zage mu cikin kuma shinga in na rama so guda ba kara zagi.
Allahu Akbar.
Na rantse da Allah. Bakina yana ci kamar wasan wuka. Na iya zage ka wallahi. Akwai zagin da na yi cikin kuma shinga, na rantse da Allah shi ai makoki. Mun yi, wallahi akwai zagin da zan yi shi hata ta ya kama gidan wani yanzu.
Allahu Akbar.
Billahi alazim. Na rantse da Allah akwai zagin da in na yi, ai ina iya ina haka she baba ta ce malam sai hankuri, yi hankuri. Mu ma babanni mu sun gaya muna.
Sosai.
Ai in kun san namu, mu ma mun san naku.
Dole.
Akwai maganar da in na faɗi, kada ina roƙo Allah ne Allah ya kiyaye bakin ga.
Allahu
In ba ka ba kyau rana guda ina faɗi, eh, shaf na faɗi. Shaf gaba da shan ji na faɗi. Shaf shi ka ji na faɗi. Shi ka ji shikenan abin ko kaman fitan tusa ne in ya pus yana komowa.
Allahu Akbar.
Ku ne ku sa hankali in ba ka muyi maganin ku. In ba muyi maganin ku rana guda insha Allah. Allah kiyaye. Ku da Allah kiyaye bakin, Allah rufe bakin. Allah rufe bakin.
Amin.
To ja mu je.
وعبد الله بن سبأ.
Mana cewa Abdullahi ibn Saba.
هو يماني يهودي.
Mutumin Yaman ne. Mutumin Yaman ne.
Yahudi.
Amma ko ba Yahudi. Har yanzu akwai Yahudawan Yaman. Jews ne suna Yaman. Yahudawa ne suna Yaman. To Abdullahi ibn Saba asalin shi ba Yamane ne ko ba Yahudi?
أظهر الإسلام.
Ya bayyana musulunci. In ka ji an ce mutum azhar al-islam, ya bayyana musulunci, bi ma'ana ba musulunci. Na'am.
ثم انتهج التشيع لعلي رضي الله عنه.
Sannan ya ribaci batun, ya fito da batun Shi'a, ya ɗauko manhajin Shi'a. In an ce Shi'a jiya, masoyan Ali, ya fake masoyayyan Ali.
وهو الذي تنسب إليه فرقة السبئية.
Ya ce in ka ji an ce Saba'iyya cikin Shi'a, da Abdullahi, da jama'a Abdullahi bin Saba ake. Shi Abdullahi bin Saba Saba'iyya wurinsa ya fito.
الذين قالوا بألوهية علي.
Wani ya tambaya menene aqidan Saba'iyya? Ai ka san an ce Tijjaniya, menene aqidansu? Aqidansu ne wahdatul wujud. Aqidansu ne salatul fati na daidai da Qur'ani so 6,000. Aqidansu ne sun yadda shehannansu sun san gaibi. Aqidansu ne waliyansu matsayin guda, matsayin annabawa 70 kenan cikin gidan aljanna. Wanga in an ce Tijjaniya su kenan. To Abdullahi bin Saba menene aqidansu? Daga cikin aqidansu ne qalu bi uluhiyyati Ali bin Abi Talib. Abdullahi bin Saba sun tabbatar Ali shine Allah. Cikin Shi'a as-Saba'iyya aqidansu shine Ali Allah ne. Kawai ya kare, ba wani magana. Wane ne Allah? Ali. Wane ne Allah? Ali. Suwa ku ne suwa? Mu ne Saba'iyya. Wane ne babanku? Abdullahi bin Saba. Babansu kenan. Kamar yanzu 'yan Tijani, Sheikh Ahmad Tijani shine babansu. Ko? Mu ma Ahlus Sunna wal Jama'a babanmu ne Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa da uban shi.
To ja mu je.
وهم الذين جاءوا لعلي بن أبي طالب.
Sai ma ce su ne suka zo wurin Ali bin Abi Talib. Kuji Ali na nan wata rana she suka zo, ƴan Saba'iya suka zo.
فقالوا له.
She suka ce ma Ali, Anta hu.
أنت هو.
Ustaz saya. Ali na zaune fa she suka zo. Anta hu. She na kallon suna anta hu, kai ne shi. Anta hu, kai ne shi. Anta hu, kai ne shi. She ya ce me?
قال ومن هو؟
Ya ce wa man hu, menene hu?
Sise. Allahu Akbar.
Kaga ƴan sufawan ga kullun suna da magana, shi yasa shi ga anta hu, anta hu, anta hu, anta hu, kamar nan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To haka suke, anta hu, anta hu, anta hu. Akwai kuma ƴan Egypt in ka tafi kaga suna hu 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 hu. To dukan su haka suke, mahaukatai ne tun jiya har yau.
Allahu Akbar. Sise.
Hu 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 hu. Shi yasa anta hu, she suna ta anta hu ya ƙyale anta hu. She ce manhu, manhu hunnan wa kenan, hunnan da me kuke nufi? She suka ce me?
قالوا أنت الله.
She suka ce Anta Allah, kai ne Allah. Ya ce a ni Allah? Suka ce eh. Kaga in sufawa ne mabiyansa suke ce mai Allah, she ta dariya. Akwai wani shaki shekaran jiya da muka gani cikin kan bidiyo da sufa suka taru kansa, sai suna cewa wanga waliyin Allah kenan, shi haka wanga Shehu Ibrahim kenan, shi haka wanga Shehu Tijani kenan, shi haka. Suka ce to Annabi Muhammadu kenan, shi haka. Gaba da shi suka ce me Allah gaba da kenan, ya ce haka nan. Akwai video ko ba shi akun gani yayi shiru, as-sukutu ridha. Shi yasa Ali da suka ce mai antahu antahu. Shi yasa in ana tafiyan shugabanci akwai wani zuge, in an zuga ka kaka yadda. Akwai wani zugin da ake ana zugawa ana zugawa, in ba kai hankali ba shi ka fita kan hanya. Kun gane ko? Shi ka ga mabiyanka tafiyan sunna ma yana cikin mu. Shi ka ga ana yaba malami, ana yaba shi, za kai shi wani matsayi, ana kaza ana kaza. Wallahi shekarun jiya bobai wani abu ya bani tsoro. Wurin 11:30 na bullo ta wurin da ka shiga bobai ta wurin asorin nan, na bullo malam shega wani yaro yana sise kan titin na shai duka kan titin. Na ransi da Allah ya duka kan titin. Shi na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Sise.
Wannan shaidanci ne. Na je ina da na kai wurin shi ya ce sise, shi na saya mu gaisuwa, shi ya duka kan titi. Shi na buga na wuce. Da zan komo ku ji abin da yayi. Da zan komo, da dan komo ya kai wurin shi fidda rigan shi yana share jikin mota na da gudu. Kaga irin wanga in kana kyalewa shi su mai da kai zindiki. Shi ke tafiya cikin tafiyan, shi ya kawo maluman shi hannan yan Tijaniya na suka zama abubuwan da suka zama. Akwai wani fawo kaji malamin shi kolin shi fa muna kallo fa, malamin shi kolin shi koli ya salamu alaikum, ba malamin ku sawo ke ce wa alaikum salam, wa alaikum salam. Na ransin Allah malamin kol malam yayi salamu alaikum, shi yana ansawa wa alaikum salam malam. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka abin ke farawa. Duka malamin faila ba malami wurin wa alaikum salam, to Shehu, to Shehu. To irin shi aka yi ma Ali. Abinda aka muku nan ba ku ne farko ba. Maluman sunna kaga abin ya zo ciki, ya faru ciki. Ta abin yana zuwa ka in baka tare ba, in ana fara abin nan kaka bar wani yayi radiyo, kai malamin fito kai da kanka kai radi.
Ina.
Ai nan an doki hotunan mu an fara mannawa kan a Daidaita Sahu ko ana mannawa, muka ce ba mu yadda ba, duk wanda ya manna foto mu kan a Daidaita Sahu Allah ya isa. Kun gani kuma ya kare.
Na.
Amma she kana jin daɗi wallahi foto ina kenan baka mamaki.
Sise.
Ka kai kiyama Allah ya ce a wa minan nas man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah.
Allahu Akbar.
Kana daddaga kai, ka kai kiyama ka san kai ƙaramin shege ne. Wallahi mala'iku su maganin ka. Shi yasa irin wanga abin nan Ali aka fara yi mawa Ali da suka ce ma Ali antahu antahu, she kwantar da hankalinsa, she ya tambaya manhu hunnan me kuke nufi wa kenan? She suka ce anta Allah, ai kai ne Allah, Shehu kai ne Allah. To mu ji Ali yayi.
فأمر مولاه قنبرا.
She yana da dogari sunan shi Kambar. Yana da dogari sunan shi me? Kambar.
قنبر.
In Allah ya baka yaro namiji ka sa mai Kambar. Eh wallahi na maka bayani shi yanzu ka gane wane ne Kambar. Dogo ne lafiyayye barde obaitre wani wadin fa.
Sise.
Dogo ne lafiyayye akwai ƙarfi sosai. Dogari yana sai kusa da Ali. Shi da Ali ke tafiya. Ali ga Ali mai ƙarfi, Kambar ko mai ƙarfi. Shi yasa da aka yi haka ya ce ku bari ni ba Allah ba ne, suka kiya. Ni ba Allah ba ne, suka kiya. Ya ce ko to ku tara min su, aka tara su, ya bar aka daure su. She a kirawo ka, wane ne Allah? Ko she Ali she yayi baiti ya ce lamma ra'aytul amra amran munkara ajajtu nari wa da'awtu kambara. Da Ali yayi nasiha suka kiya, yayi nasiha suka kiya, she bar aka tone mai babban rami. Yace lamma ra'aytul amra, Ustaz karanta mi ko ai ya kawo wurin.
لما رأيت الأمر أمرا منكرا.
Lamma ra'aytul amra amran munkara, lokacin da na ga al'amarin nan mummunan al'amari ne, kazamin al'amari ne, ana danganta Allah da ni Ali, ba abin da ya kai shi muni, ba abin da ya kai shi kazamanci.
منكرا.
To me na yi?
أججت ناري ودعوت قنبرا.
Ajjajtu nari, shi na sa wuta. Ali ya ce na sa wuta, a ce min ni Allah, ai sai an sa wuta. Shi ya sa wuta, me faru?
ودعوت قنبرا.
Na ce Kambar, she Kambar ya zo, ya ce Kambar saya mini. Kambar na sai kusa da kai. Kambar, in aka kawo ka wurin Ali, Ali ya tambaye ka magana kai karya, in ka sha mari she gaske ya fara zuwa, gaske da kanshi ke zuwa. In ya maka mari, marin shi talk through ne. Shi sa Kambar da Ali ya tone ramin, sai Ali ya tambaye ka wane ne Allah? In ka ce shi Ali, she ce Kambar jefa shi. Shi sa kona su Ali yayi, kona su Ali yayi, kona su Ali yayi. Kaga ai an musu bayani suka kiya, hukunci ya same su ko. Shi yasa nan muke bayani, ana cewa wai wallahi wasu mabiya ne ba su gane ba. Yanzu muna bayani, tunda muna bayani nan sun gane kenan, in sun kiya duk wani kaulasa na kansu. Shi yasa Ali ya ajiye su musu bayani. Duk ɗan darika, duk darika musamman Ghana da Najeriya, an yi bayani sun gane akidodin da ke cikin littafin, an nuna musu munanan ayyuka. In har yau yana kai shi ma mushriki ne, ba wani magana. Amma wallahi ba sani ba ne, to mu yi bayani ko an kawo bayani aka auna da Qur'ani da hadisi. Shi yasa da Ali yayi bayani suka kiya, shi Ali ya ce Kambar jefa su wuta, haka ake ta jefa su wuta. Da wani daga baya ya ce me ake yi gaba, aka ce ana jefa mutane wuta, she shekara gudu. Amma ka ji bakake yan Shi'a, bakake yan Saba'iyya, da Ali ya fara jefa su wutan, she suka ce ai mun ce maka kai Allah ne ka kiya, ai la yu'azzibu bin nari illa rabbun nar, ai ba wanda ke azaba da wuta shi ubangijin wuta, kai Allah ne. La yu'azzibu bin nar, ai Allah ne yu'azzibu man yasha ko. Suka ce ai ba wanda ke azaba, da Ali ke kona su, akwai su sun gudu amma bukakin sosai. Shi suka ce Ali yanzu ma kan nuna muna kai Allah ne, domin ba wanda ke azaba da wuta shi ubangijin wuta. Ali ya ce a kona su duka. Ko da ke Abdullahi bin Abbas shi bai yi ra'ayi ba, Abdullahi bin Abbas bai yi ra'ayin a kona su ba, yana yayi ra'ayin a musu wani hukunci daban, amma ba da ba kona su. To wayan ga su ne Saba'iyya. Shi yasa in dai har ya kai akidan su ya fito, har Ali ya zauna ya tattauna da su, har ya kai ya jajjefa su wuta, Abdullahi bin Saba na nan ko ba shi nan? Yana nan ke, yana nan.
Sai malai ya ce me?
وقال من لم يرجع عن هذا القول
Ya kuma ce Ali ya ce duk wanda bai dawo rakiyan cewa ni Ali ba ne, ni Ali Allah ne, Na kona shi da wuta.
أحرقته بالنار. فأحرق الكثيرين منهم.
Ya kashe, ya kona dewa daga cikinsu.
وفر منهم من فر.
Wanda zai gudu ya gudu.
ومنهم عبد الله بن سبا.
An ce daga cikin wanda suka gudu Abdullahi bin Saba ya gudu. Shi ma daga ana kona mutane she biye ari na kare, shi ma ya sheka da gudu ya gudu.
وقيل إنه قتل.
Wa'ansu suka ce An kashe shi ne, ai konawa da na'am an ce ya gudu ko, sannan wa'ansu suka ce an kashe shi ne.
والعلم عند الله تبارك وتعالى.
Mala ya ce wal ilmu, amma ainihin ilimi bayanin gaskiyan inda Allah, wurin Allah yake. An kashe shi ne, ya gudu ne, ya ce al'ilmu inda Allah. Na'am.
وأظهر ابن سبع بعض العقائد اليهودية.
Malam ya ce Abdullahi bin Saba ya bayyana wa'ansu akidodi na Yahudiya, na Yahudawa.
كالقول بالرجعة والوصي.
Yana daga cikin aqida Abdullahi bin Saba ar-raja'a, wayan bi ma'ana an mutu a dawo. Ma'ana ar-raja'an nan wa in ka mutu ka dawo duniya. Kaman Ali ya dawo, zuwan Annabi Isa nan irin shi Ali yayi. Aqidarsa kenan ar-raja'a.
وأن الإمام
Akwai waɗanda suke da wannan aqidan kuma duniyan ga suna ganin ka mutu duniya no da ka tashi. Misali in ka mutu mutumin kirki, shi Allah ya tada kai America. A ce ya sa tada kai America, shi ce shi haife ka America, an tada kai America ke. A haife ka Faransa, a haife ka Ingila, wato kai mutumin kirki kenan. In ka mutu Ghana, in kai mutumin kirki ne, aljannan ka ne America, shi haife ka wurin. Eh, suna nan. To shi muka ce to mutumin banza fa, shi suka ce mutumin banza anya sha ta da shi kamar Rwanda, kamar Niger. Wato mutumin kirki. Ai, duk wani akidan da ba aya ba hadisi, kai kanka da kaji she baka dariya. Wani ko washe wani wai ba Rwanda ba ne. Kaga da suna cewa Rwanda, yanzu Rwanda Afirka duka ba inda kai Rwanda kyau. To kaga an yi karya kenan, dan yanzu Rwanda ya kyau. Shi suka ce ba batun Rwanda ba ne, in kai mutumin banza ne sha mai da kai kaman bodiye ko ganyen rogo, ko ka zama shi dabba ya cika ka kare naka. To yan raja'a kenan. Sannan daga cikin aqida Abdullahi bin Saba me?
الوصي.
Alwasi bi ma'ana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da wanda ya mawasici bayan sa, shine shugaba Ali bin Abi Talib. Na'am.
وأن الإمامة تكون في بيت واحد.
Sannan shugabancin musulunci na cikin gida guda ne, ya kare, banda su ba kowa.
وغير ذلك.
Da waɗansu daban cikin akidodinsa.
واستغل الأعراب.
Ya yi amfani da larabawan kauye. Dama in an zo da mummuna akida mafiya da kauyawa ke farawa. Kauye. Kaga wani kamar irin su wanci da wane ne, kaga ai kauye kauye ne idan. Sai san wani ya zo akida shai bullo wurin, bullo wurin ya samu kauyawa. Kauyawan nan kauye kauyen da ke bayan na irin su Atibobo wane ne wane ne, sai ga an je wurin nan irin su Yaji kauyuka ne. Mun gane ko? Sai ga mai shi je fara wurin. Sai sa Abdullahi bin Saba shi ma da zai fara, sai fara daga kauye. Sai fara daga kauye. Abin da yasa nake ce muku kauye, akwai wani lokaci yan ibadiyan ga waɗansu Ahlus sunna da suka zama suna kauye suka zama ibadiyya. Shi aka zauna ana musu nasiha, aka ce mana ya ku sunna ku zama ibadiyya. Shi ce shek unnim asanti yayi da shek ya tambaye mutum guda adena waja sunna uya ibadiyya, ya ce shek unnim da siha shekara ya fi wai ko wai shekaran ga shek, kaga shekaran ga mun ci nama muka sa riga mai kwala. Kun san riga mai kwala? Rigan ibadiyya ne, magana da wani kwala ba. Wasu ci nama suka sa riga mai kwala, nama ma suka kai sun yani. Dalilin ibadiyya ke. Dan Allah kai dan kuma shi kai wannan. Wani ma da ya shiga shi'a muka ce mana ya kake bin ɗan shi'a, ya ce malam ce baka sani ba ne, in ka je sallah wurin su ka kare akwai wani kwadun da suke ajiyewa. Kwadu. Malam ka san kwadu ko? Ayaba kenan. Eh, ayaba. Mu nan kwadu muke cewa. Kwadu. Ya shiga shi'a saboda kwadu. Kwadu. To Allah ya kiyaye. Shi yasa Abdullahi bin Saba da zai fara, shi fara ina? Kauye.
فأخذ يشيع عندهم الأكاذيب.
Yana yada kariya.
مدعيا أن عثمان فعل كذا وكذا.
In ya je shi ce Usman yayi kaza, Usman yayi kaza, Usman yayi kaza. Na'am.
وكتب كتبا مزورة.
Ya rubuta littafi na karya.
هو ومن ساعده.
Da wanda suka taimake shi wurin rubuta wannan littafin karyan.
على الزبير.
Yayi ma Zubair ibn Awwam karya.
وعلي.
Yayi ma Ali karya. Yayi ma Talha karya.
وطلحة.
Yayi ma Nana Aisha karya.
وعائشة. وغيرهم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Yayi ma waɗansu sahabban manzon Allah karya.
ويختمونها بأختامهم المزورة.
In ya zana wasika, she ya doki signature sabon manzon Allah ya sa kasa. She aika. She san wasikan ya zo muku, ba ku ji kamar ya fito Abdullahi bin Saba, she ku ji kamar wurin Zubair bin Awwam ya fito. Lafiya, ana zana maka wasika a gaya maka Zubair ma bai yadda da Usman ba, Ali ma bai yadda da abin da yake yi ba, Nana shi bata yadda ba. To shi ake aika ma kauyawan, kauyawan su ce ka gani Ali ma na kin shi, Zubair ma na kin sa, Nana Aisha na ki. To yanda abin ya fara kenan, yanda lamarin ya fara kenan, yadda fitinan da za fara ma Usman fitina, yanda aka fara fitinan ne, an ɗauki manya-manyan sahabbai ne, shi a zana wasika ai signature su kasa. Abin da ke cikin wasikan ne aibata Usman zalla, tun daga farko har ƙarshe aibata Usman, shi a ce Zubair bin Awwam ya sign, nan ga kuma Aisha, nan Ali. To kai ka san matsayin Zubair, ka san matsayin Ali, ka san matsayin Nana Aisha da manya-manyan sahabbai. Shi yasa in aka ce sun faɗi wani abu, shi ka ji ka ce ba mu ba, sahabbai ma na kin abin da yake yi. To yanda abin ya fara kenan, da wannan suka tara jama'a. In Allah ya kai mu sabon sati, za mu yi cikakken bayani yanda ya shirya wannan wasikun da yanda ya tara jama'a har aka kai Madina, har aka kashe Uthman ibn Affan. Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Shi yasa wanga da na yi bayani wastaghalla al-arabun nan shine kanun labarai. Bayan Allah, shekaran jiya na fito nan ina saye, shega wata bauyan Allah kan faranda mu ga take kwance. Ustaz, malawati kun bincika SMA tun awa guda wa ka aiki ko ya zo yana gashi sai ba wai ta zo nan tana kwance, haka take kwance gaban office. Na ce da Malam Latif, je ka bincika lafiya. Mace ce bauyan Allah, bauyan Allah ta haifi tagwaye biyu. Yara biyun nan marayu ne kuma tagwaye. Kuma abin ya zo da cuta, ni ban taba ji ba ma jiya. Ba nono, nonon ta bashi, yaran kuma ba abinci. Yara ta haifi fa, yanzu haka yaran nan an haife su suna kwance hospital. Ta ba su daga hospital ta sheko ta zo. Ita ba ta da lafiya, an yi nonon ta bai kawo ruwa. Abinci na konko fa, abinci da ba wani abu ba, abincin konko, SMA ko lactogen da za a mix a ba yaran na hospital nan duka an rasa wanda zai wannan. A'a, an haife su shekaran jiya ga nawa kenan, wata 6 zuwa kai Allah ai arsal hakiman wala Tusi. Ko da Ustaz ya kamata aka aike ka ka apply wisdom ka ko in an ci an haifi yara an zo ba nono, ai kanka ka san daga kwana 1 ne zuwa wata nawa, ko ba ka ba? Wai kuma ya kamata mu tabbatar yaran daga na zuwa na ne, don Allah wanga magana ne. An ce maka an haifi yaro fa, an haifi yaro, don mun ci a ji a bincika muna abincin yaron ne, a gaya muna mu faɗi. Awa guda sun kasa kawo, sun kasa kawowa. SMA za a hada fa, za a hada a ba yaron ya sha bash. Ka san Afirka in kai kuskure kiyama ka shiga wuta. Wahala nawa kenan? In kai kuskure muka je kiyama, wahalan ga duka a takwami kumashi ko ba ko ina ba, cikin zango ababu yalwa, single room, bayan takwaron kan nan kusan wani bezin wani ba iska, an doki abin roba an tare, aka doki kusa aka buga papa, ba iska, kana ciki kuma ka je kiyama kuma wuta. Kai nawa kenan? Tunnel.
Allahu Akbar. Sise.
Milk da za mix. Ko kasan Turai da an yi mamma kan a kawo yaro an riga an shirya milkan ana bayarwa. Ka ji 'yan siyasa suna ba da manyan motoci.
Suna ba da manya-manyan motoci. Shekaran jiya kuma shinga an ba wani ko? An ba wani liman babban mota, ya ce president na jima me motar nan nawa ya kai wurin 3 billion. Ga shi nan hospital wata konkon SMA, na san bai wuce 100 Ghana cedi ba, na san ya wuce 50, ya kai 50, ya kai 50 zuwa nawa? Ya kai 50 cedi zuwa 80 Ghana cedis SMA nan. Bayan Allah, kun san muna da ban tausayi, muna da ban tausayi. Yanzu wanda suke siyasan ga, ka ji abubuwan da ake ba su, in ka ji kuɗin da aka ba wani, ka ji irin kuɗin da ake sa hannun mutane. Wani sarki ma ya fito yana babato, a an taba zuwa da shi aka yi fato aka ba shi kuɗi,
Wayyo Allah.
ya karɓi kuɗi.
Allahu Akbar.
Kasan dan siyasa kuma shi kaman karuwa yake, ko me kai da shi ya faɗi, haka karuwa take karuwa. Wani ya ce, ah, wanga fa, ta ce babanka ne. Ah, baba na ɗakin ke ce, ai ni wanda ka kawo kuɗi da kai, babanka ya kawo kuɗi da shi. Su aka saki SMA bayan Allah, za ba yara tagwaye an haife su ba shi, ta zo tana kwance nan. Don Allah ya kai mu bata lokaci, ya kamata mu shirya mata kaman 10 goman tagwaye, na san sun sha har ya kare. Mukaddara ma ko da guda 50 Ghana cedi, na san yafi SMA na san yafi. Na aiki su Musa awa guda kun kasa kawo kuɗin SMA. Nawa ne? A SMA ya fi 35 Ghana cedi ba 35 SMA fa, ba lactogen ba. SMA shi yana da tsada sosai. Ko no, muna sayin shi wani lokaci kamar 60 Ghana cedi. Yeah. SMA shi yana da tsada. Nawa? 86 Ghana cedis kaji. Na san shi, mu duka muna da yara mun san shi, ba 35 ba ne. 86 Ghana cedis. Da mu sai ma yaran nan kwankwan SMA. SMA nan za a debi ne a kada shi cikin feeding bottle a ba yaran nan su sha. Shi an yi shi ne musamman gabanin ma nonon ya fara zuwa, a fara kada wannan ana ba yara. To yanzu yaran umman su ba nono. Na tambaye Malam Latif aka ce waɗansu matan haka ne suna zuwa nonon bai zuwa. Don Allah bayan Allah, na gaba ku da Allah, mukaddara 100 Ghana cedis ne, kuma mu sai ko da 5 ko 10 mu bata, mu samu kuɗi a bata. Ranar da ta zon fa, shan da muka ba Malam Abdullatif kuɗi ya bata, ta je ta ci abinci, domin ta yi taushi tana kwance ba abinci. Na gama ku da Allah, wa zai sai mata SMA ga kwanko guda? Don na ji shirun ahlus sunna ana iya wani taimako kanku yayi ƙarfi kamar dutse. Allahu akbar. Ga wal jama'a ya ba da kuɗin guda. Allahu akbar. Gashi wal jama'a, Ubangiji Allah ya tunda zaka shayar da su ne, Allah ya shayar da kai duniya da lahira. Allah ya shayar da kai salsabil, salsabil. Duk wanda ya shayar da wanga yaron, Allah ka shayar da shi salsabil. Ubangiji Allah ka sa shi gidan aljanna, ka shayar da shi a cikin gidan aljanna. 100 Ghana cedis SMA da sai SMA za sai ma yaran. Man ko ba ta kuɗin abinci wanda za ta ringa ci, ta yi ƙarfi, ta duba yaranta. Gashi nan 'yan siyasa na yawo, an yi t-shirt, ana raba t-shirt sama da 7,000. In da su zo su yi keep fitin nan, ina jin suna kashe kuɗi yana fin biliyon. Ko karya nake abin nan? Alawa kuma kana zuwa keep fit? Ko ba ka zuwa? Ba ka taɓa zuwa ba? Allah Allah ya ce shi bai taba zuwa ba. Amma ka taba da? Oh, ya ce ko dan ma bai taba zuwa ba. Allahu akbar. Gashi an ba mu kuɗin guda. Bayan Allah, wa zai ba mu na biyu? Allahu akbar. Ga wani bawan Allah ya ce shi ya sai kwankwan nan daidai biyar. Duk matan da ba su da haihuwa. To ga wani, Allahu akbar, ga wani kuma ya ba mu kuɗin guda. Yau cikin masallacin ga ana harrakawa fa. To ga biyu nan, ga biyu. Wanda ya zo naqdan kenan kuɗin, ga shi nan shi biyu ne. Allahu akbar. To ga wani kuma ya ba mu 50 Ghana cedis, wani kuɗin lactogen kenan. Allahu akbar. Allah ya saka muku da alkhairi. Allahu akbar. Bai Allah ku taimaka fi sabilillah, ku taimaka fi sabilillah, musamman irin wanda ba su da haihuwa. Kaga ga tagwaye ya zo. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. To na ji ba damuwa. Wani bawan Allah ya ce shi ya ba da 50 euro a sai SM nan da shi, na jin kusan biyu kenan ko uku. Allahu akbar. Ga wata bawin Allah ta ce ita ta ba da 500 Ghana cedis a sai musu.
Sai sa za mu sai sannan mu samu kuɗi kuma mu bata. Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi, musamman matan da baku da haihuwan nan, ga tagwaye sun zo ko ki bayar, ke ma Allah ya baki haihuwa. Akwai wani da matan shi ta haifu tagwaye uku, ya bar gari ne. Wallahi ya gudu ya bar gari sam, lafiya wai bala'i ya sauko gidan shi. Wani kuma fa yana Allah Allah ya samu guda, yana Allah Allah matan shi ma ta rasa al'adanta ma babu. Shi sa muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala, duk wanda ya tausaya ma ga bauyan Allah, Allah ya tausaya ma rayuwarsa. Yanda kuka tausaya, kuka tausaya shekaran jiya, jiya ma kuka tausaya, yau gashi nan kun tausaya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Gashi nan an sa fanka cikin masallaci ko ina, Allah ya biya ku. Wanda suka ba da kuɗin fanka da wanda suka bayar da wanda ma ba su sun bayar ba suna nan. Akwai yana damuwa, yana son yayi amma bai da shi. Dukan ku Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah, aikin mu duka Allah ya sa mu ikhlasi a ciki. Nan ga kuma da muke karatu, Allah ya kiyaye mu ga masallacin. Ubangiji Allah ya kiyaye mu ga tafiya. Duk wanda zai kawo mana cikas da damuwa, Allah ka sa ya gane ya bari. In yaki ganewa yaki bari, duk abin da zai tattara Allah ka sa ya koma kanshi. Kaga na farko ya gane ya me ya bari. In yaki ganewa Allah ya sa ya koma kansa. Sannan rayukanmu, rayuwanmu gaba ne da ni da kai, duk wanda zai dame mu, Ubangiji Allah ya sa ya gane ya bari. In ya kiya, damuwan ya koma kanshi. Duk wanda zai dame mu, wanda zai dame ka da wanda zai dame ni, Allah ya sa ya gane. Amma in ya kiya, Allah ina roƙonka ka sa ya shirya damuwan mai lafiya ya koma kanshi. Ubangiji Allah, kai ne Allah, ka suturta mu, ka kare mu da kariyanka, ka rufa muna asiri, ka biya muna bukatunmu duniya da lahira.
Amin.
اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.